Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Aliko. Waɗannan ba mutanen kirki ba ne. Waɗannan ba mutanen gaske ba ne. Waɗannan ba masu alkawari ba ne. Waɗannan ba masu mutunci ba ne. Waɗannan ba masu tarbiyya ba ne. Ban taɓa gaya miki cewa idan na saka 'yar shara da take jikina ina tuna wani abu a tarihin rayuwata ba, waɗannan mutanen da ke tunawa. Masu zubarwa da Hausawa mutunci, masu zubarwa da musulunci daraja idanun waɗanda ba musulmi ba, marasa alkawari. Ba zan manta ba, wannan da kika ganta akwai lokacin da
Yanzu dai sai mu Allah godiya, Allah da nuna mana lokaci na wannan gida. So ina dai son samun albarka ne. Kuma kun san aure da shi ibada ne, ko ba haka ba? So ya kamata a yi haƙuri da juna.
Haka ne.
A zauna a kowa ya tsare kowa haƙƙinsa. Wannan ɗiya da ka ga nake da ita, ita kaɗai nake da ita. Kuma yarinya yana ji da ita gaskiya.
Haka.
So insha Allah Allah sa alheri wannan abu da tukuna. Allah shi sanya alheri, kuma ita wato shi ina nuna mata ta zama mai biyayya a gare ka da bin umarninka.
Na'am.
A bayan haka kuma akwai wani albishir da nake so ne maka.
Na'am.
Insha Allah ina ne ina ƙoƙari, ina son na sama maka wata kujera kamar ta kusa da ni.
Na'am.
Saboda ka san yanzu da fata da ayyuka sun man yawa.
Na'am.
Insha Allah shi sa nake ƙoƙari na samu maka ita. Kaga duk wasu yan hidindimu na insha Allah wanda ban da ikon zuwa su sai in ƙoƙari sai in tura ka sai ka wakilce ni. Saboda gaskiyarka da riƙon amanarka. Domin gaskiya na yarda da kai, na auna kana gani kana da gaskiya kana da riƙon amana. To shi sa nake so in maka wannan ƙoƙarin. Kuma Allah sa alheri. Ya shi tabbatar da alheri. Allah sa alheri.
Alhamdulillah, baba ba abin da zan ce ma sai dai godiya yadda ka riƙe ni a matsayin ɗa tamkar kai ka haife ni, kuma ka girmama ni, ka ɗau amana ka bani. Fata na dai shi ne ka taya ni da addu'a Allah ya bani ikon riƙe wannan amana. Allah ya sa ka tadda ni yadda ka shaide ni bisa gaskiya da riƙon amana. Allah ya ƙara arzikinka da nisan kwana, Allah ya biya ma buƙata, Allah ya ƙara imani. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah zan yi iyakar abin da zan iya ga na riƙe amanarka. Ai mun godiya ko?
Ina saka da alheri.
To my sweetheart.
Ya
To yanzu ya zami?
Dai tafiyar nan ni ba na so.
Tafiyar kwana 3 kwana nawa ce, kamar yau ne zaki ga na dawo insha Allah.
To ai ni daidai da sakan guda ba na so kai nisa da ni.
To ya za a yi, dole a fita nema. Eh? Abin da za a rufa kai asiri.
To dole ai sai dai fatan alheri.
Su waye suke balle? Manchester ne ko kuwa?
To ai Chelsea za su ba su kashi.
To ya za mu yanzu zan tafi, ya maganar mai aikin ki?
Eh, yau mai aikin ce mu za a kama ita jibi. Amma kuma tsohuwa aka samu min na ce yau ta yi min daidai.
Me ya haɗa ki da tsohuwa? Maimakon a sama miki yarinya ƴar caicai irin ki wacce za ta kama nan ki kama nan nan da nan ku gama aiki, tsohuwa fa ta ji ɗarin AC Allah bacci za ta yi.
Ba na son wata yarinya. Ba ni kaɗai zan ina isan kama kayana. Me wani aikin cikin gidan da wani za a kama min shi?
Kai. Ni ba daɗiya da kuma ta san kai. To shi kenan, a kaya yarinya a ka tsohuwa. Zan tafi.
Sai ka wanke kuma wannan ɓacin ran da ka sa yanzu.
To ya haƙuri my sweetheart. Ya haƙuri my dear. Ya haƙuri my blue bird. Eh?
Gaskiya da sauran bai sai buga maka sai ci shi kenan.
Ci. To shi kenan, na gode.
To gashi.
Allah ya miki albarka.
Da lafiya. Allah ya ba da sa'a.
Amin. Amin, na gode. Amin. Da Allah in an gama ƙwallon nan ke mun waya in ji.
Insha Allah.
Na gode. To sai na dawo.
Da lafiya. Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ba da sa'a.
Yanzu dai sai mu Allah godiya, Allah da nuna mana lokaci na wannan gina. So
Okay. Wato kana so ka nuna min cewa kai ma ka yi missing ɗina kenan. To na gane. Na yi daidai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hajiya.
Na? Me ya faru?
Na gama abinci.
Ok, to shi kenan, ki je kicin ɗin, ga nan zuwa yanzu.
Ke da wa nake jin magana ne?
Eh, me aiki ce ai. Tun jiya ta zo ta fara aiki.
Au, to. Mai aiki ta zo ne?
Eh, jiya ba? Ok. To shi kenan, ba damuwa, wannan ba matsala ba ne ai. Zan gaya wa Alhaji Sin sai ya haɗa ka da tsohon direban sa ko ina ganin za ka fi jin daɗin aikin. Ok, to shi kenan, ba damuwa.
Bye bye, take care.
Lafiya? Eh?
Lafiya ƙalau.
Me ya dame ki?
Ba komai.
A'a, ba komai. Ya sai mutum ya zauna shi kaɗai yana kuka kuma tana tambaye shi kuma ya ce ba komai. Mun yi miki wani laifi ne a cikin gidan nan?
A haba haba haba, ba abin da kuka yi min wallahi. Daman ɗan ƙwaro ne ma ya ɗan shiga min gidan nake ɗan karkaɗewa, ba komai hajiya wallahi. Ba abin da kuka
Shikenan. Yayi. Idan kin gama wannan goge ki gyara falon nan. Ki je kicin ga kayan miya nan an kawo. Ki wanke a markaɗa su ki tafasa su. Kai gaskiya kana son yawan sa wannan 'yan sharan. Jallabiyar nan har kyauta na siyo maka su, na siyo maka su, amma ba ka san ka.
To ai mai biya, bari ki ji wani abu guda ɗaya. Kin san wani abu? Wato ƴar sharar nan kullum na saka ta, wallahi ba na mantawa, wani abu ne yake damun zuciyata, nake tuna wani tarihi. Sannan na biyu ƴar sharar nan akwai iska. Tun da kika ga bature ma ya sa ƴar shara, ai kin san lamarin ta azima ne.
Oh, ba ita ba ka shan iska?
Ba dai kamar ita. Hello? Eh, ya haƙuri, ya haƙuri. Ka gane, yanzu bari in shiga ɗaki zan duba checkbook ɗina, zan ga account number. Yawwa, to sai maka text ɗin account number na sai ka saka mu. Na gode yau sama. Yawwa eh, to na gode. Ina zuwa mai minti.
Da lafiya. Haba iya, tun ɗazu me yake fita abincin nan, kuma na ga kin gama shi.
Ya haƙuri hajiya, na tsaya ne na ɗan wawwanke 'yan kayayyakin da za a ci abincin ne.
To, da Allah masa ajiya ka plate yanzu.
Yanzu maganar abincin nan har yanzu.
Gashi nan ta kawo shi ka gani.
Shi sa na ce ki ɗauko yarinya mai kuzari da kaza kaza. Wannan tsohuwar ba za ta iya ko ta sai ta faɗi ta kifar da kayan nan wallahi ta faffasa.
Wallahi matan nan tana da ƙoƙari. Amma dai kawai dai.
Na turo, ka gani ko? Yawwa, to na gode. Yawwa.
Tana da ƙoƙarinta ita ma. Plate yanzu za ta kawo. Iya, ina plate ɗin ne?
Wallahi ni ina mamakin yadda mata suke tuƙa mota.
To ni abin mamaki. Ke ma dai sannu a hankali wata rana za ki tuƙa motar nan.
Cap, ni kaina? Ai ni yanzu mota ɗaya ce ta rage min, ita ma kuma tuƙa ni za a yi.
Wace kenan?
Makara mana. Na ma baki dariya kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya haka! Me ne ki shiga kan hanya haka? Ba ki ganin mota ne ke?
Habiba! Habiba!
Lafiya ne kaka ne?
Ya ta ce.
Yarki!
Mota komai ma a.
Yanzu dai sai mu Allah godiya, Allah da nuna mana lokaci na wannan kidnap. So
Yarinyar ki ce wannan? Ta ce.
Hajiya. Duk waɗansu matsalolin da kika ga na shiga na damuwa a gidan nan ba wani abu ba ne ba kan yarinyar nan. Yarinyar nan ita na fito nema. Shekara guda kenan Allah bai sa na sa ta a ido na ba. Sai yau Allah ya kawo ƙarshen abin, sai yau na ganta.
To dama tsawon shekara guda ta yi aure ne ta baki?
Ban mata aure ba, ban sani ba kuma ko ta yi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Aliko.
Baba,
Dama ka san su ne?
waɗannan ba mutanen kirki ba ne. Waɗannan ba mutanen gaske ba ne. Waɗannan ba masu alkawari ba ne. Waɗannan ba masu mutunci ba ne. Waɗannan ba masu tarbiyya ba ne. Ban taɓa gaya miki cewa idan na saka 'yar shara da take jikina ina tuna wani abu a tarihin rayuwata ba, waɗannan mutanen nake tunawa. Masu zubarwa da Hausawa mutunci, masu zubarwa da musulunci daraja idanun waɗanda ba musulmi ba, marasa alkawari. Ba zan manta ba, wannan da kika ganta akwai lokacin da in ka yi NCE a ɓangaren Islamiyya wai kai ba kai ba aiki kenan.
To kuma ni na ga mutum na ɗan garin nan.
Aha,
To ba zai kula da irin abubuwan da ke faruwa ba.
ka dai gani, ka dai gani, ka dai gani.
Allah ya sauƙaƙa. Allah ya ja mana
Ku yi haƙuri da Allah, ku yi haƙuri.
Ba ta mace ba. Wawayen yara ne wa'annan yaran wallahi tallahi banda wawanci.
A'a, kaga, a'a tsaya mana, tsaya.
Ya zan zo baka ji haka.
Wannan a yadda ka ganta ɗin nan ba a hankali take. Abinda duk zaka je ka gaya mata bai kai abin da ya taho da ita ka ganta.
To amma ko me ba za ta bi a hankula ba.
A'a, to ta san kai ka san za ta buge mu?
Ni ka wallahi zama ta hankali wallahi.
Kai ma dai wallahi tallahi kamar dai ta tarar da tsini.
Ba ta tar da waye.
Ga rashin aiki kuma gashi ta bangaje mu. In ba haka ba kai to kai faɗa da waye in kai yanzu kai faɗa da mace a ƙauyen nan ai ka ƙara bar mana abun kunya, ga zaman banza ga faɗa da mace dan Allah kai haƙuri.
Amma ji in ta ai sai ta ma ciwo abin ya zame ma guda biyu ko? To zaman banza mun gaje za mu kama ba mun yi karatun ba mun gama.
Kaga mu nemi mafita yanzu zancen nan ya za mu je mu samu mutumin nan mu kuma samun sa akan maganar nan, ko ba haka ba ne?
To amma al'amarin nan ka san dole sai an samu wani abu a tafi shi.
Yau ni kan ba na baka jaka 25 ba? Ai ni na gama.
To ba wani abu.
Kai ma daga ɓangaren ka kai ƙoƙari a haɗa a kai masa, muga kuma me zai mu raka da addu'a.
Ba wani abu in Allah ya so.
Yanzu ba wai ka gama karatun ba ne a ƙasar nan. Ka cancanta wallahi, kana ji kana gani sai a ɗaga wani kafa, sai kana da abin da ya kaburi binni. Ka san me abin da ya kaburi binni?
Kuma abin da mene
Baka sani ba ko? Daurin gindi.
To amma abin da ka kasa ganewa shi ne mu karatun mu yafi na kowa muhimmanci.
Haka ne.
Ko?
Da yake mu islamiyya muke koyarwa, to ai ce ake gashi nan ko ina ana koyar da islamiyya.
To amma karatun nan ai sai an karanta ake yi ko?
To mu cancanta ake biya ake duba dama ai da wasu ba su zaman banza ba.
Allah ya ja mana gaba.
Mu dai mu yi addu'a Allah ya tabbatar mana da wannan abu.
Allah ya mana magana abin. Za a san yadda za a yi Allah.
Amin amin. Amma na yarinya da ƙarfi take. Tsaya mana tsaya, ɗazu kin wuce. Na ganki wani iri yanzu kuma kin dawo kina kuka, me ya faru? Yau wasanni yarinya.
Wallahi gwaggo na ce baba ta ba ta da lafiya, to kuma shi ne zan je.
Zo mana, to kun kai ta asibiti ne?
Mun kai ta an rubuta magani, shi ne sai yanzu na je gurin gwaggo mai ƙosai ta ba mu aron kuɗi ta ce wai sai sati shi ne zan je.
Tsaya mana, ina ne gidanku?
Wannan karkarar.
To mu je in ga jikin nata. Mu je in ga jikin nata. Tafi a hankali kar ki faɗi baiwar Allah. Mu tafi a hankali.
Jikin ne ya zafi haka ne? Subhanallah, sha yi gudu. To ya aka yi? To wata magana ce. Ya kira ka mu tattauna a kai. Na farko kaga dai maganar aikin nan mun aje kuɗi har yanzu bai samu. Abin da nake so ka ɗauko min kuɗin nan ka bani, yarinyar nan Halima mahaifiyarta ba lafiya. Rashin lafiyar nan kuma yayi tsanani. Mun je asibiti ana buƙatar wasu kuɗi, to ina so in nemo waɗansu, ina da wasu a hannuna in haɗa. Ko na wajenka da gwaggo ta bayar ka haɗa. Ina so ka haɗa ka bani gaba ɗaya ina so ka biya.
An yi mana alkakara da kuɗin da muka ajiye saboda mu je mu nemi aikin shi ne za mu ɗauka mu je mu kai ta wata hanya. Shekarar mu nan muka yi a garin nan ba mu da abin yi. Sai yanzu mun ajiye kuɗin nan sau ha. Ka canza shawara sai.
To akai abin da baka gane ba shi. Ita ba wannan rayuwa da kake gani dai yi mun maka ci. Menene na magana can da shawara? Ina za mu haɗa kai ni da kai mu haɗa kai mu gano me abin mu yi mu maganin matsala. Duk fa abin da ake bai wuce rai ba fa daraja a rayuwar duniya.
Kana neman kai mana sawarwata ne kawai ka ɗauki kuɗi ka ajiye ta wata hanya.
Ba magana sawarwata ba ne, magana ake yi ta abin da ya kamata a yi. Abin da ya kamata shine a ɗau kuɗin nan a bani in je in kai, sannan mu samu yadda za mu yi nan gaba mu maganin matsalar nan. In kuma ba haka ba wallahi sai a ci kanmu. Kuɗin nan fa nawa ne ba.
Malam Ali, kuɗi naka ne. Zan ɗauki kuɗi in baka. Amma ka sani gwangwata ta ɗauki kuɗin nan ta danƙa mani, zan je zan shaida mata ga halin da ake ciki.
Na yadda ba ni, na yadda.
Kawai. Zan ɗauka in baka.
Mu je ka ba. Sannu baba, ya jikin da sauƙi? Allah ƙara afuwa. Halima ya magana asibitin nan.
Magana asibiti babu wani magana asibiti saboda mu dai ka gan mu nan ba mu da kowa ba mu da komai sai Allah. Allah yana tare da mu, to muna jiran mu ga me zai faru saboda wancan magungunan ma da aka rubuta ba a siya ba, kuma ka ga ba a siya ba, ba za a koma asibiti ba sai an ga abin da kuma hali ya yi.
Ina takardar maganin? Wannan ne prescription ɗin? Babu matsala. Yanzu kina ji? Ga 5,000 nan. Wannan sai a sai abinci a sai wani abu. Wannan kuma zan fita insha Allah sai a kawo maganin. Amma in ta gama shan magani dole mu ƙara mai da ita asibiti. Likita ya ƙara auna jikin ya ga yaya ko?
To mun gode, mun gode.
Allah, sannu baba. Allah ya sauke. Allah ya bata lafiya. Ba komai, Allah zai bata lafiya insha Allah. Bari in je in kawo maganin.
Sanda aiki.
Yawwa sannu gwaggo. Kin ga haka yayi. Tunani na ɗan ɗaga dangan nan ta kai daga nan zuwa ɗan wannan ɗan buntun ɗin. Kin ga duk tsayin mutum dai ai da wuya ya hango cikin gida ko?
A ba zai hango ba.
Aka yi wannan sai a wannan shi. A zaga wannan. Zai fi. Zai. Insha Allah ba za a yi.
Haka ne. Na ce ba?
Na'am?
Zo nan.
Bismillahirrahmanirrahim. Ai da igiya yanzu zan fara ɗaura karen nan.
Da Allah dakata.
Faru?
Kai baka kula ka ga fuskar mutum.
To me ya faru?
Yanzu kai ne ka ce za ka binni, ka je ka kai wannan kuɗi a baka aiki. Ka sa ni na sai da kara, na sai da wannan karan yakuwa, na haɗa duk kuɗin da yake ɗakin nan na haɗa maka fan 25. Kuma ka je kai naka bajinta. Ina dalili? Babu kara, ba abin yakuwa, ba kuɗin, ba aikin.
Ki yi haƙuri. Wannan abu da kika ga na yi ban yi don ya ɓata miki rai ba. Kuma ni nasihar ki na ɗauka da darasin ki. Ke kika gaya mun, kika ce mun a duk lokacin da mutum yake rayuwa don biyan buƙatarsa shi kaɗai, to wannan mutumin ba mutumin kirki ba ne. To, gogo ke kika gaya mun kuma kika ce a duk lokacin da mutum ya zama mai taimakawa al'umma in suna cikin halin neman taimako, Allah ba zai wofinta shi ma ba zai wofinta zuri'arsa ba har ila yawmil qiyamati.
Zahiri.
Kuma gogo ke kika gaya mun, kika ce mun idan mutum ya ba wa Allah abin alkhairi guda 10, Allah zai ba shi guda 1000.
Zahiri.
Misali zan baki, ki kaddara kamar ni da ke kina cikin hali na ciwo, ciwon nan ya kai matsayin rai kwakwai mutu kwakwai. Sai Allah ya kawo wani bawan Allah ya taimaka min da abin da zan nemo miki magani. Na baki maganin nan kika warke, wani irin daɗi zaki ji? Wani irin daɗi zan ji, shi kuma wani irin alfahari zai yi?
A zan ji daɗi.
Kamar haka ne.
Allah sarki, haka abun yake.
Yawwa.
Lalle ka ɗau darasi. Allah yi maka albarka.
Amin.
Ashe ina zuciyarka. To duk abin da za ka yi, ka yi domin Allah. Duk abin da ka yi, ƙwaya biyar Allah zai mayar maka da dubunsa. Duk abin da ka yi, Allah zai ninka, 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 ninkin ba ninkin. Abada ba za ka taɓe ba. Zuri'anka duk ba za su taɓe ba. Saboda haka ka ci gaba da yi. Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Ka ci gaba da yin komai domin Allah, ka ji?
Na gode.
Eh. Au, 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 haka abun yake.
Salamu alaikum malam.
Yawwa, barka da yaja.
Barka dai.
Yawwa, barka da yaja.
Ina gajiya.
Laya lau, masha Allah.
Lala ina. Lala tambaya nake.
To Allah ya saka su.
Eh, gidan Malam Bala.
Ah, to. Gidan Malam Bala, to kin ga wannan hanyar. To shine in kuka shiga cikin kuka kai akwai wani ɗan kuɗaɗe da za ku kurɗa.
Eh.
To da kin shiga nan gidan da kun shiga nan za ku ga akwai majalisa da nan irin dandamali haka, to duk wanda kika tambaya zai gwada maki.
To na gode.
Insha Allah.
Excuse me.
Okay.
I'm looking for Malam Bala's house.
Malam Bala's house.
Yeah.
Okay. You see, go straight. So when you go straight, you follow your right. You will see one big, big bisha. Do you know bisha?
Three.
Hey, yeah, three. So you will see Malam, but you can ask anybody. That Malam Bala's house.
Thank you.
Thank you too.
Yan binni, yan binni. Yan saboda Allah kike jin jiki a cikin karkarar nan.
To ai akwai yanzu akwai iska mai daɗi ga tana shigowa.
To, kuna can yanzu saboda Allah da kika zo cikin ƙauyen nan, ya kika ji kanki?
Ah, akwai daɗi iska dai ta ko'ina tana shigowa.
To, tsaya ki ji. Abin da nake so da ke, kin san har abada shi zumunci aka hoyi. Saboda haka rashin zuwan ku cikin karkarar nan shi zai sanya zumunci daga gare ku. Da zarar aka ce mun kauce fa shikenan.
To ai ka san dama ce ba ma samu, shi yasa kara irin wannan lokacin shine lokacin da muke samu mu ziyara.
To amma dai idan ana zuwa ai shine za a san dangi waɗanda ke cikin ƙauye ko?
To ai ka san karatun birni
Ha? Yanzu gogo mai daddawa da ke zuwa can binni kina ganin ta.
ta ita tsohuwa.
To kin taɓa tunanin ki san gidanta? Kin ga gida can? Wancan gidan in mai zana. To nan ne gidan gogo mai daddawa.
Okay.
Eh, mara ganya kuma kin ga gida ga can. Gida ga can ko?
Eh.
To nan ne gidanta.
Ai za ka raka ni ko da in je musu.
To ai yanzu kuma na riga na shiryo zan tai wajen addu'an nan. Kin san idan yanzu kowa da kowa yana can amma za mu gani. Yawa, Malali.
A'a. Barka da rana. Na duba duk saman wannan maina duk ban ganta ba.
A to ba shakka tana ƙarshen rumbu.
Sannu. Ke duba ƙarƙashin rumbu ba ta ba ta.
Eh, ƙwarai. Ba ta nan. To ta yi gaba kenan.
Barka da ina wuni.
A'a, sannu, ina gajiya.
Kawo. Ba gajiya.
Sannu dai.
Kawo.
Eh?
Ai wannan da na shigo garin nan shi ya nuna mini.
Mala Ali kuma wane ne bai san shi? Ai yayi karatu ne irin naku.
Eh, ƙwarai ko wannan na taɓa yi mata kwatance. Ta zo nan sai ta tambayi hanyar gari, na ce to ga hanya.
Ai yayi karatu ne irin naku. Da ya fara koya can binni ma.
Ƙwarai.
Abin ne da ya dan cuɗe kuma sai ya dawo gida.
Wallahi.
Abin da za a yi Mala Ali, da Allah ka gwada mata nan gidan gogo mai daddawa.
To. To. To shikenan.
Ka kai ta nan gurin.
To.
Eh, a nuna mata duk wanda ya kamata.
To.
A nuna mata.
To.
Ba dai damuwa ko?
A'a, ba damuwa, haba haba.
To sai ka nuna mata. Idan an nuna mata nan kuma sai a nuna mata can gidan mara ganya.
To gidan mariganya, to shikenan.
Yawwa, eh, sai a nuna mata can gurin. Eh, ni yanzu wajen addu'an nan zan je.
Ah, yau uku ne?
Yau ne kwana uku.
Ikon Allah. Abun ba wuya.
Yau ne ta kwana uku.
Lallai fa.
Eh, to ai abin.
Allah ji kanta.
Amin. To, ni za abu nan.
Allah ji kanta. To a da lafiya, a da lafiya.
Eh, ga da nan dai irin mutane ku ne.
Ai Allah za mu ƙara haɗuwa.
Yi wallahi. Dama kana ta wani ce to wannan. Ai shi ya rako ni.
Gidan mai gwagwa mai da dawan za mu? Sannu, to mu je in raka ki.
To.
Yaya hanya?
Lafiya ƙalau wallahi.
Sannu, ya aka yi a gida? Ya aka yi mun kaila? Ina babanka? Yana gida? Ga 'yan garin namu ko? To ya aka yi?
Lafiya ƙalau.
A'a, ke daga birni kika zo ne? To ya ganka ai ya san zuwa kika yi.
Ƙwarai ma kuwa. Wato kenan da gaske ne dai ka yi karatu.
Eh, na yi karatu, na yi NCE a Islamic Studies.
Okay.
Na yi NCE ɗina, so da na yi NCE kuma alhamdulillahi bayan na gama NCE na samu aiki a wata makaranta nan. Ana ce mata akwai wani gawo babba, za ki ga gawon in za ki shigo. To sunan ma firamare ɗin Gawo Primary School.
Eh, ƙwarai. Okay.
To a nan na yi karatu kuma gaskiya a lokacin ba ni da ba permanent aka ɗauken ba. Ina cikin wanda aka ɗauka casual haka. Su kuma da aka samu canjin gwamnati tun da lokacin siyasa ne, sai kuma aka yi juyi da mu.
Aka yi juyi da kuke. Gaskiya ne.
Shine na dawo karkara nake taya kakata ɗan aikin gida, ɗan harkar noma. Kin san shi mutumin ƙauye baya rasa abin yi.
Gaskiya ne.
Sai dai in ya raina.
To an dama tun ganin farko da na yi maka, na shaida wannan da ganin sa mai ilimi ne.
To ai haka ne. Ba laifi dai ka, alhamdulillah.
To ina wani ne ƙofar shi?
Ga gasa nan ƙofa inda gidan gogo da daddawa gasa. Gashi. Inda yarinya na ta shiga.
To na gode.
To na gode ni ma.
Na gode.
To ba komai, sai gani na uku kenan zan ce. Madalla. To madalla, na gode. Ka lafiya, a gaishe ta. To.
Mala Ali! Mala Ali! Mala Ali! Mala Ali!
Me ya faru?
Jikin baba ne ya tashi Mala Ali, tana ta juye-juye a cikin gida.
Subhanallah. Yaushe kuma?
Yanzu tana gida.
To mu je gidan ga jikin nata.
Ah,
Ciwon mahaifiyarki ƙoda ce. Ƙodan nan nata, eh, kuma duka biyu ƙodar sun taɓu. Saboda haka ya zama wajibi a samu a nemi ƙoda ɗaya za a sa mata, kuma a ne ba ma ƙoda ba ce matsala a yanzu. Kuɗin da za ku tanada don yin aikin shi ne shi fi muhimmanci sosai a yanzu a kan ƙodarsa. Saboda yana da masifar tsada a operation na ƙoda. Dan ina ganin zai iya kai naira 300,000 zuwa 350,000. Eh, cewa ma ba a nan mu muke yi, zan ɗan yi rubutu in tura ku nan teaching hospital, a nan za a yi mata theaters.
Kina ji, tsaya.
Kuɗi da za ku nemo za a samu a
Ki kwantar da hankalinki Halima. Duk lokacin da masifa ta samu mumini cewa ke inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai Allah ya bashi gudunmawa kuma ya fitar da shi. Likita, insha Allah za mu yi iyakacin ƙoƙarin mu ga cewa an samu wannan kuɗi an kawo.
To,
Ba komai, Allah ne zai ba mu, karki damu. Sannan likita mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya bata lafiya.
zan ɗan rubuta muku magunguna za ku ɗan siya wanda zai ɗan taimaka wa ciwon nata ɗan ji sauƙi kafin Allah ya sa wa'adi da kuka.
Baƙuwarmu, sannu. Baƙuwarmu.
Na wuni.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Lafiya lau, ya rana kai kai kai.
Akwai shi. Tun ɗazu ma nake tsaye ina ta hangowa ina ta jiran ka.
To, wallahi na je wajen mara lafiya ne kuma na je harkokina shine na da yanzu gashi na gaji wallahi.
Sai ka yi nisa. Biyar. Waye ba shi da lafiya?
Wata yarinya a nan baya, to kin san rayuwa a nan karkarar tamu sai a hankali.
Gaskiya.
To mahaifiyarta ce.
Allah sarki. Na tun ɗazu.
Wallahi shine zan je gida in kwanta in huta, kaina sarawa yake.
Allahu akbar. Ka ce ka gaji.
Na gaji ba kaɗan ba.
Allah sarki.
Zan je nan idan na yi sallah sai in kwanta.
Ni kuma ai da na yi tunanin na zo ne mu ɗan yi hira, gashi kuma ka gaji kai.
Da to sai dai ki yi haƙuri da Allah a yi mun afuwa. Dan kika ɗan ɗaga mun ƙafa zan so.
To shi ke.
Ni ma je ɗan miƙe kuma ɗan samu ɗan huta.
To shi.
Amma dai na fito sai mu yi magana ko?
To ba
Ki yi haƙuri. Gwaggo bismillah.
To, ina ɗan gyarawa ne ka san.
Na zo da baƙo ne.
Bako?
Eh.
To, sanda zuwa, sanda zuwa lafiya lau, ina gajiya, an zo a gaida jatuma. Allah sarki.
Kina ji?
Ala, ga girma ga nan a jika. Hannuka dai.
Kina ji na?
Eh, ina jin ka.
Kin ga wannan bawan Allah? Suna ɗaya daga cikin manya-manyan dillalan garin nan.
An to to to.
Kin ga gona, gida, fili su suke saida.
Na'am. Eh. Ah, da kyau, da kyau, da kyau.
To shine nace ya kamata mu zo da shi gurinki saboda wata muhimmiyar magana.
Na'am.
Ina gona ta ta nan bayan gida.
Eh.
Yawwa, shine nake so in sake ta wannan gonar.
Ah.
Ƙwarai kuwa.
Ah, shi ne ka bi shi har gida? Gonan ita kenan guda ɗaya da ka mallaka, kuma ka je ka sai da ita? Wancan kuɗin da na baka fa mai kai da ita, ai ba yi amfani ba. Haka ya tafi yanzu kuma ka sai da gona ya tafi ba kuɗi, ba karatu, ba wani abu.
To gwaggon tambaye ki, wai shin wanda suka ba da gonar nan muka gada suka batta suna ina ne?
Sun mutu.
To mu ma can za mu tafi, za mu naɗi gona mu tafi da ita ne.
Allah
Biyan buƙata ba da takadara ka kake biya kanka buƙata ba.
haka ne.
In an sai da gonan nan, a raba kuɗin nan, in ɗau rabi in tafi birni in nemi aiki.
To,
Na gama karatu ba aiki, ƙasar nan ba mai taimakon ka sai ya san ka ko ka san shi ko kuma kana da ɗan wani abu da za ka bayar.
kai, to, au ka bani ajiya.
Rabi kuma in baki ajiya. Eh, a'a, wa zan kai wa ajiya?
To, shauran fa.
Shi ne na ce sauran ai sai abin da kika gani za a kawo ragowa dai ki adana su.
To, za a kawo duka. Shikenan.
Kai je ka.
Kai je ka ba haɗu can.
Yawwa, ka je sai na fito. Gobe da safe zan ma magana.
Nan ƙarfe maka wayo.
Ka ba shi ɗin mai ai bai
Ana sai da gonan nan ka kawo in gani.
Zan kawo.
Kuma ni za ka ba ajiya.
Zan baki ajiya.
Eh.
Ai wannan bai boko ba, ina zai mun wayo.
Awa ba.
Ya da kiyaji an kika ji magana kuɗi boko shi kenan.
To.
To, yanzu likita ya kuma za a yi tunda Allah ya kaddara an riga an ba da kuɗin nan, za ka ga kuɗin sun zuwa da tsiki, a yi haƙuri.
Ba damuwa.
A yi haƙuri.
A ba matsala, na yi ƙoƙari, akwai ƙoƙari sosai. A bayan wannan yanzu sauran abu na ƙarshe da ya kamata mu yi, wanda shi ne abu da ya fi muhimmanci kuma bayan kuɗin. Yanzu cikin ku biyu wa zai ba da ƙoda da za a bata?
Wace irin koda kuma ba shi da kuɗin da aka bayar siyan koda ba?
A'a.
Ko ba siya za a yi ba shi koda ko?
To ni likita na ci ko kuɗin nan ko da za a siya da su.
A wannan 300,000 kuɗin aikin da za a yi kenan. Amma ƙoda dole sai an samu wani nata wadda ko kuma wani wanda yake ganin zai iya bata ƙoda, sai a bata, sai a yi aikin nan da shi 300,000 kuɗin aikin nan ne sai a samu. Yi haƙuri, a'a, yi haƙuri.
Ya haƙuri. Allah dan Allah ki kwantar da hankali ki, me haka ne, me haka ne? Ki tashi dan Allah ki zauna.
Kuna tashi.
Hawaye yana maganin matsala ne Halima. Allah ki saurara.
Ɗan shiru, ɗan shiru, watan abin da yake faruwa a Halima, shi ƙoda da ɗan adam da ƙoda biyu yake rayuwa.
Yanzu sai kin rikita abin nan ya zo ƙarshe. Na'am.
Daga lokacin da ƙoda ɗaya ta tsaya da aiki, ɗaya za ta fara yin aiki. So za a iya kowane iri, za a iya ɗaukar kowane ɗan adam, za a iya ɗaukar ƙoda ki a bata, ba matsala ba ne. Za ki rayu, za ta rayu, kuma duk abin da yake a baya za ki yi shi kamar yadda yake yi. Saboda haka wannan ba matsala ba ce. Abin da ya kamata yanzu zan ɗan za ku je ku yi test a nan, kuka ɗan miƙe kuka fita daga ofis ɗina, kuka miƙe ƙasa akwai laboratory za ku je ku yi ɗan a yi test a duba a cikin wanne ne na shi fi dacewa da za a iya bata.
To shi kenan ya za a tunda abin ya zama haka sai a je a yi taimakon ya za a yi. Ai duba rayuwarta a addinance ta ci gaba da ibada da salatin annabi ya fi. Ni ba na so mu gode wa Allah, mu gode wa Allah. Likita, yaushe za mu je a gwajin nan? Idan aka gwada Allah ya sa aka dace sai a ɗauka.
Eh, ya
Dai fatan mu Allah ya bata lafiya.
bari zan ɗan rubuta muku wannan su je su duba sai ku dawo min da shi, in ya so sai in faɗa muku. Ango.
To, na gode.
Ango. Ku ɗan duba nan kawai wannan.
Riƙe a hannunki. Wani gungume nan ne ni ma zan je in tokara rumbuna da shi. Yara sun rikito min da shi. Bismillahir rahmanir rahim. Abokina sannu da aiki. Magana nake mai faru ne.
To me ma ke da faru Malam Ali, ni zaka faɗa mana? Ni zaka faɗa man Malam Ali a yanzu garin nan baka da amini kamata. Ni Malam Ali ba zan faɗa ma magana ka yi aiki da ita ba, amma kai in ka faɗa man magana zan yi aiki da ita. Malam Ali wannan rumbuna ne, hatsi ne ciki, nan dawa ce, nan gero ne Malam Ali, duk suna nan mallaki na ne. Ka sayar da hatsinka, ka sayar da gonarka, ka kwashe kuɗi, ka tafi da su a wani wuri, ka bayar. Yanzu rayuwar ka Malam Ali zaka cira ka basga ka mika. Malam Ali wani irin rayuwa ne wannan? Wace irin rayuwa ce nan Malam Ali?
Akan wannan nake magana kai mun banza kai mun shiru.
Na kina an sama sallama, me amfanin an sama sallama da zan yi Malam Ali?
To me amfanin wannan abin da kake yi? Me amfanin wannan abin da ka ɗauko?
Ka zauna ka tattauna da ni ka fahimce ni mana fahimce ka. Me na tashin hankali, me na faɗa? Daga taimako sai zama masifa, sai zama tashin hankali.
Malam Ali, a garin nan mutane nawa suka kwanta ciwo baka taimaka musu?
To waye zo da magana?
Liman nan da ya kwanta ciwo, Malam Ali ka taimake shi, jini ake so wajen shi, Malam Ali baka bayar ba.
To liman ina garin ne, ba ina makaranta liman ya rashin lafiya ba.
Me yana ka dawo daga makarantar ka bayar?
Kai da ka san yana na ai baka ba da jinin ba.
Ni na je na
Ni ba barin gaya maka. Dan Allah dan Annabi kar ka ɗau abun nan tashin hankali. Ban taɓa jin a duniya mutum zai abun alheri ba amma kullum sassaƙe masa gwiwa.
ina abin alkhairi Malam Ali? Lahi Malam Ali, wannan al'amarin akwai wani abu a cikin zuciyanka. Ba dan Allah kake wannan abu ba.
To, shikenan wannan kuma magana ka ce kai ka faɗa, amma ni abin da nake so ka gane, in dan Allah nake Allah ya sani, in ma ba dan Allah nake ba Allah ya sani. Amma magana da kake cewa akwai wani abu a zuciyata, ni ma na yadda akwai wani abu a zuciyata. To amma ba dan shi nake taimaka mata ba.
To wannan shine. A gashi ko kana yi ba dan shi iyaye kadai ko mahaifiya ko mahaifi ya kamata kai wannan abu. Gashi ka faɗa.
Kaga na dai fuskanci inda ka dosa.
Naji.
Wannan magana ce da ya kamata. Bismillah. Bismillah. Wannan magana ce da ya kamata mu samu lokaci ni da kai mu tattauna ta, amma ba magana ba ce ta kan hanya. Idan an yi sallan magariba lalle ina neman ka ko ka ga yayin da kake ni in zo.
Allah kai mu sallar gaba da sallar magaraba.
To a huta lafiya.
Kawai haka na rayuwa ka ɗauke ta ka je ka ɗauki rayuwa ka miƙa.
Nace a huta lafiya.
Na ce amin. Amin. Dan Allah dan Allah nake yi, dan Allah dan annabi nake yi. Haka ake abu dan Allah.
Ina wuni ƙawata?
Wallahi lafiya lau, jiki da sauƙi in gaya miki.
Ya jikin Umma ya sauƙi?
Wallahi da sauƙi.
Wallahi har tausayin Umma nake miki wallahi.
Ai dan ma baki ga yadda Umma take jin jiki ba. Da abin ya tausaya miki fiye da tunaninki. Wallahi.
Amma ko ƙawata, Malam Ali yana ƙoƙari.
Malam Ali, Malam Ali. Hey, ai ni tsakanina da Malam Ali sai addu'a. Malam Ali ƙoƙari ba irin wanda baya mana. Wanda dan uwanmu na jini ba zai mana ba Malam Ali ya mana.
Ƙwarai ma.
Wallahi.
Kin ga ki riƙe shi amana don Allah, ki riƙe Malam Ali hannu biyu. Kin ga ko cikin ƴan uwanku ba ki taɓa samun wanda zai muku abin da Malam Ali yake muku nan. Ki riƙe Malam Ali hannu biyu.
Ai tsaya ki ji, tsaya, tsaya in yanke miki maganar ki. Ai ni kin ga da abin shawara, da ka abin shawara, dole ne ma a riƙe Malam Ali hannu biyu.
Wallahi ya cancanta.
Saboda Malam Ali duk tunaninki ya fa wuce nan fa kirkin fa da yake mana. Kin ga ya sadaukar da dukiyarsa a kanmu. Duk wata kadara da yake ji da ita a karkarar nan ta gadansa da komai ya sadaukar da ita saboda mu. Ya sadaukar da lafiyarsa saboda umma, saboda mu. Ya sadaukar da lokacinsa saboda mu. In gaya miki, yayi mana komai.
Wallahi, ya yi ƙoƙari.
Ni yanzu tsakana da Malam Ali sai dai na yi bari na bari. Dole ne da Malam Ali biyayya na kuma bi abin duk da yake so. Duk kuma ɓacin ransa na kauce masa saboda ƙanƙanin abu idan ne Malam Ali sai na ga ba daidai ba.
To, ni ko kin je itace yau kuwa?
Itace, ai ni yaushe rabona da zuwa daji.
Haba.
Ai rabon da in je jeji har na manta.
Malam Ali ya hana ko?
Ai Malam Ali ya hana mu, kin ga ya kawo mana ice, ya kawo mana ruwa, ya hana ni fita ko ina ya ce kawai.
To ni ko idan aka yi wannan auren ya za a yi kenan? Na ga bayan auren ba ma ya hana ki zuwa itace, ya hana ki ɗiban ruwa, idan aka yi auren fa sai yaya? Sai mu yi shekara da shekaru ba mu ganke ba ma kenan ko?
A to sai dai ku biyo ni gida kamar yadda kuke biyo ni.
To Allah. Kin ga baran gudu ka neme ni kin ji ko?
To shi kenan. Ban iya miki doguwar rakiya ba saboda kar ki magana ba.
Haka ne saboda ba.
Bugu.
Na'am.
Abin da ke tafi da ni.
Na'am.
Kin san an ce in ka hangi fitina, to ka yi ƙoƙari ka sanar dan a yi magani.
Eh. A ƙwarai ƙwarai ƙwarai.
Ba gaskiya ba.
Haba Malam Kabiru. Ai na san ka haba.
Eh, to wannan shi ne ya kawo. Kuma ni nan gidan na zama ɗan gida.
Eh. Sosai sosai aha.
Domin kuwa yadda kika ɗauki Malam Ali, to haka nake a gidan nan.
Sosai. Kaga haka kuke. Haba. Tare muka tashi.
A gaskiya ne.
Haba. Ai menene?
To abin da ya sa na zo.
Eh.
Gwaggo, kin fi kowa sanin cewar Malam Ali ya sayar da gona don ya nema ma mahaifiyar yarinyar nan lafiya a asibiti. Ko ba gaskiya?
Ya gaya mu, ya gaya mu.
To yanzu tura ta kai bango.
To fa.
Malam Ali ya ce za a ciri ƙodansa kuma a saka wa mahaifiyar yarinyar.
Ahmadu, salamu alaikum to.
A'a, Gwaggo, Gwaggo, kwantar da hankalinki.
Salama. Na.
Ba na faɗi ba ne ko don hankalinki ya tashi ko don wani abu. Wannan abu ne mai sauƙi.
To.
Ana yi.
To.
Malam Ali zai samu lafiya in Allah ya so ya.
Haka. To ina gaya maka, wa'annan mutane in ma malami ne da su, in ma tsafi ne da su, to na fi su.
Eh.
Zan ga ƙarshen su, tunda abun ya zo haka.
Gwaggo, kwantar da hankalinki.
Rabin zuciya ce. To, to, to,
Ba wannan ba wani abu ba ne. Ana yi ma mutane da yawa. Malam Ali zai samu lafiya insha Allah.
to.
Mutane da yawa ana yi masu.
Sosai, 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 sosai a kan yarinya.
Eh, in Allah ya so. Eh, ba komai.
Je kana ya mutu ya gama an cire gefe.
Zan dawo in Allah ya so.
To, eh to, in aka gama kashe shi ai ya dawo.
Eh, ayi haƙuri. A'a, zan zagayo an jima ɗin.
To, shi ke. To. La ilaha illallah. Malam Ali, yanzu kai me zai kai ka a ce ka je ka cire zuciyanka ka bayar? Akan wanda in ciwo ya kama ka, gaya mun ina za a samu wanda zai tsaya a kanka. Banda ni kaɗai. Eh, ka cire zuciyanka ka ba su. In ma san mace ka aka yi, to zan da hankalinka gida.
Gwaggo bari ki ji.
To,
Ai ɗan adam zai iya rayuwa da ƙoda guda ɗaya.
to,
Kuma ina ganin musulmi wanda iya da babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne, yana sallah, yana istighfari, kuma muhimmi yana salatin annabi. In ka ɗau ƙoda ka bashi ai baka yi asara ba, don ya rayu ya ci gaba da wannan abin alkhairi.
haka kake kakkarya min gaɓoɓi, da na fara magana sai ka fara wa'azi. Daga na ce ka yi adalci, ka yi imani, na ce ka yanki abin jikinka ka ba su su haɗiye ne. Eh, to yanzu ka sha ruwa?
Yanzu ma da zan shigo na sha ruwa.
Ba, shi mu gani. Gashi. Wannan yaro.
Gashi.
A?
Gashi.
A? A?
Allah, Allah hajiya.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To wannan abun ya kai a ji tsoron Allah, a ji tsoron mutum. Kai, a mako.
Ni ina cewa wai in ƙodar tawa ma ta samu matsala zaki ban ƙoda.
A'a, ni da me zan baka na ya tsufa ba gera ba dalilin ba jika na abun naka yayi yawa haka kwanan na me in baka da me zan ci tuwo.
Ah, yawa sande.
Sannu ya aiki.
Yawa lafiya lau alhamdulillah.
Yawwa.
Wallahi ni ma na dan ɗauko ƴan kayi ne haka.
Eh, ai tun can nake biye da kai.
To.
Amma ganin ka ɗauko nauyi, yasa nace bari sai ka sauke tukuna sai in
Eh, gaskiya ne. Wallahi ko sannu dai.
Magana ce dama akan Malam Ali.
To.
Nake so in ɗan baka saƙo da Allah.
Eh.
Saƙon nan fa shine, amma ina so ka isar masa da roƙon bara. Saboda ni dai gaskiya Allah ya sa mu ƙaunarsa a cikin zuciyata. Amma na rasa yaya zan yi in gaya mishi saboda tsabar kwarjinin da yake da shi.
Haka ne.
To shine da na zauna na yi tunani sai na ga babu wanda ya dace in gaya wa sai kai. Saboda na ga ba shi da wani amini da ya wuce ka.
Gaskiya ne wannan. To, alhamdulillah. Malam Ali dai bayana. Ya yi tafiya. Amma in Allah ya so ya da cikin kwana biyu zai dawo. Maganar saƙon ki kuma ba wani abu insha Allah. Ai in ke ga Malam Ali da ni to duk ɗaya ne. In Allah ya so ya da tamkar kin faɗa masa ne. Zan same shi zan mashi bayani in Allah ya so ya da.
Ba da mu. Na gode.
To ba ku so.
Na gode.
Insha Allah ba komai, ba komai in Allah ya so ya da.
Na gode. To ni bara
To ba komai. To sai anjima. Sai anjima to insha Allah.
sai an jima.
Ɗawainiya da kike da gwaggo ba abin da zan ce sai dai ce Allah ya saka miki da alheri. Allah ya bar zumunci. Da kike wannan ɗawainiya da mu da gwaggo Allah ya biya miki buƙatar ki.
Amina amin. Wannan ba wani abu ne ba.
Wallahi gaskiya ne. Gaskiya ne. Na gode.
Ai ni wannan kayan naka ma in gaya maka ga yadda suka ma bala'in kyau.
Allah sarki. Allah haka ne.
Kuma direba na ba na ci gashi ya je ya ɗinko min amma ɗinki mai kyau.
Gaskiya kan na ji daɗin kayan nan kuma abin mamaki kamar kin ɗau gwaji na gashi kayan sun mun cap.
Kai dai bari da abin da kake gani ko da yaushe.
Allah sarki. Gaskiya ne. Na san kin san gwaji na, Allah ya saka miki da alheri.
Malam Ali, baka ji Saƙona ba ne?
Oh eh, haka ne, an bani saƙon ki to amma in san yanayin rayuwa. Tafiya ta riga ta yi nisa, akwai wata yarinya nan baya kuma mu'amalar mu da ita ta yi ƙarfi, tafiya ta yi nisa. Shi ne nace ba zan zo na yaudara ko ne abin nan da ake cewa son masu wani. Amma ki haƙuri. Alherin da kike mun ba zai faɗi banza ba, na ɗauke ki tamkar ƙanwa. Muna tare.
Ni zan wuce.
To mu je in ɗan taka miki. Ki gaida gwaggo mai daddawa. Yarinya sai ka ce daga magana ki canja, to ya zan yi? A ki kina kin mun dinki ki dinga jana kenan kamar wani ragon layya saboda kin mun kaya. Da lara kika gani? Zan kwaɓa kayan ki in baki. Irin wannan daga magana ki kicin kicin karama da ke sai zuciya.
‘Yan mata manyan gari? Manyan gari na zuwa haka.
Zan je gari.
Za ki je gari?
Gida za ni.
To tsaya mana. Rage miki hanya mana.
A'a, ni ba na shiga mota.
A haba manyan gari. Ke ba ki shiga mota, mu mai amfani mu ma mu shiga. Ai gwara mu fito ko ba haka ba a taka gaba ɗaya. Ya harkoki?
Lafiya lau.
To a gaskiya dai
A'a, ni ba na yin magana a bakin hanya.
sai a ina kenan manyan gari?
Sai dai ƙofar gida.
Gida?
Can ƙwar gidanmu ba.
Allah sarki, a ke a gidanmu ne gaba ɗaya har da ni ma ai. Eh? Manya? Yawwa, nan ne kenan. To yayi kyau.
To yayi an jima.
A'a, dakata mana, akwai maganganu da nake so mu da ke. Wato a gurguje ba wani abu ba ne. Kin ga gaskiya na yaba da yanayin halayenki, na yaba da ɗabi'unki, na yaba kuma da yanayin kamanninki yadda na gani. Na tabbata kin fito daga gida mai kyau, gidan tarbiyya. To ni ba wani abu nake so ba, wani abu ne muhimmi dai a taƙaice kuma ba wanda zai ba da wahala ba. A'a, ba wani abu ne illa zuciyarki da nake so ki bani.
Gaskiya ni ka yi haƙuri, ba zan iya baka zuciyata ba saboda dai akwai wanda muke soyayya, ni kaɗai ne saurayi.
A'a, ni na tabbata miki da cewa idan har kika bani zuciyar nan taki, na tabbata ba za ta tagayyara ba, za ta samu cikakken kulawa, za ta samu cikakken ƙauna. Ke kanki na san za ki alfahari da cewa baki ba da zuciyarki inda za ta wulaƙanta ba. Ki ƙoƙari dai ki daure ki bani zuciyar nan taki.
Ba zan iya ba.
To shikenan. Ala halin ni zan baki ɗan lokaci ki nazari ki tunani. Babu mamaki idan rabon na ƙwace zuciyar nan ne sai na tafi da ita. Tunda dai yanzu za ki rinƙa gani na akan ɗan kari, tunda na ɗan zo nan ƙauyen ne ma ta dalilin ma saboda wasu filaye da aka tallata mu.
Cewa akwai su nan na muhimmai wanda zan abun nan kamar can ƙasa. Ina son zan buɗe gidan gona ne haka da inda ake kiwon kaji, da inda ake ƙwaiƙwaye ɗin nan, kaji ne wanda suke yin ƙwaiƙwaye, wanda ake yin biredi da sauransu, da kuma meat pie.
To, ya an jima.
To a'a, dakata wannan, ba a ganin mace irin ki a bar haka ba tare da ɗan wani ihsani ba. Wannan ki da kika.
Ka bar shi.
A'a, karɓi.
Allah ka bar shi.
Karɓi, ai ba kyau haka.
A ba kyau?
Ba kyau.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin alaikum salamu. Yawwa, sannu ka dai. Lafiya lau. Ba gajiya. Sannu. Ikon Allah, ba kuwa na samu?
Eh wallahi.
Ina zuwa to, sannu. Sannu zuwa, ina zuwa. A'a, ikon Allah, sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Lale. Ga tabarma. Sannu da zuwa. Sannu. Zauna, zauna, zauna. Ikon Allah. Bari in ɗauko kujera. A'a. Ikon Allah. Yawwa, sannu. An da zuwa.
Yawa, ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ina gajiya. Ban gane ki ban ba.
Lafiya lau.
Eh, malamin tsafta ko?
A'a.
Ah, ikon Allah.
Dama na zo neman Malam Ali ne.
Eh, Malam Ali na?
Eh.
Ikon Allah.
Na zo in yi ban kwana da shi, to kuma gashi Allah ya sa kuma baya nan.
Ikon Allah. Amma ban gane ki ba ko kankan.
Idan ya zo ki ce masa Ramla ce ta zo.
To, Ramla?
Eh.
To da kyau.
Gashi nan.
A kai. Har da kuɗi? Kuɗi mai yawa haka? Ikon Allah.
Ni na wuce. Ki ce masa na koma. Zan koma birni.
To, za ki koma binni?
Eh. Eh.
Ramla ko? Ikon Allah. Kai, na gode. Kai, ikon Allah. Wannan ina sai Malam Ali ya zo. Da kanshi zai zo iji wannan batu. Ramla ko? Eh, Ramla.
Amma Malam Ali, wannan yarinyar da ke ta zawa wajen ka ko da yaushe, ba a tunani na duk yanda za a yi wannan yarinyar ɗaya wani mai hali ce a cikin.
To ɗiya wani mai hali, na ruwanmu da magana ɗiya wani mai hali banda abinka.
Malam Ali, yadda kake mata ne ba ka kyauta ba.
Mene?
Yarinya na ji wajen ka ko da wani lokaci kana koranta. Haba Malam Ali.
Ba koranta ne ba. Ina nuna mata cewa ne ka gane in ba santa zan yi da aure ba bai kamata na yaudare ta ba. Shi ne kawai. In kuma yaudarar ta zan yi mutunci na sai ai ya zube. Ya zan yi da Halima ɗin nan? Yarinyar nan Halima kuma.
O abin da kake so ka gaya mana yanzu, Halima duk abin da kake mata kana cewa don Allah kake mata ba haka ba.
Da na yi magana sai ka ce kana taimaka ma Halima don Allah, ina taimaka ma Halima don bata da abin yi, ina taimaka ma Halima don iyayenta ba su da ƙarfi. Ba gaskiya ba ne kenan.
Auren Halima ma da zan yi shi ne dan Allah, dan in taimaka mata. Ai in kwaɗayi zan sai in auri ƴar wannan mutumin da kace abin ni ubanta yana da arziki. Amma ba ta da kowa, saboda haka kuɗi da koda wani abu ne in ka duba dai abin da aka yi na dan Allah. Amma in kuma aka aure ta nan ma an ƙara taimaka mata, saboda mutum mace sai da namiji a tsaye a kanta.
Malam Ali, wannan magana da na gaya ma shawara ne nake baka. Idan kaga zaka ɗauka ka ɗauka, idan kuma ba za ka ɗauka ba ka ci gaba da wulaƙanta ta.
Ba wulaƙanta ta, zuma na zo. Kai daga ka shawara in kya ɗauka sai ka
Malam Ali, ya zan yi da kai?
Yanzu duk mu ban maganan nan, ni dai wallahi tallahi yunwa nake ji. Idan da ɗan wani abu a jikinka ka miƙa mun ko kwaki ne da ƙarago in watsa in san yadda zan yi.
Kaga irin wannan shine matsalolin da muke kwatanta maka. Kuma ga yarinya na ta wannan da kai. Hayya.
Ka bar wannan magana, ni dai ka ban abin da na nemi to in akwai.
Duk garin nan suna mallaka. A gansu? A gansu? Duk garin nan suna mallaka.
Yanzu du za ka ban ko biyu za ka ban ko?
Ina yi.
Lafiya lau, sannunku.
To, ni ma ajiye wannan ko?
Shikenan.
Amma na yi shawara kan maganar da na faɗa ma na yarinyar.
To.
Insha Allahu wannan babu wani abu, baba. Duk abin da ya kamata a yi za a yi shi a lokacin da ya dace. Yanzu wannan akwatin kaya ne a ciki. Akwai atamfofi da sauran kayayyaki na mata. Sai a rinka ita ta amfani da su, ke ma akwai naki sai a ɗiba a baki. Sannan kuma duk wani abu idan ya taso insha Allahu sai a sanar da ni akan lokaci domin a ga abin da za a yi.
To, alhamdulillah, an gode fa. Allah saka da alheri. Allah ya yi albarka. An gode.
Kuma akwai abu da na gani. Halima sa'annin fa a can birni fa aiki suke irin na asibiti, aikin nurse, kula da marasa jinya da wasu abubuwa. Amma Allah cikin kwansa gashi an bata a nan haka. Gaskiya ni ban ji daɗi ba. Ina ganin abin da ya kamata, kamar na fara gaya mata na ce zan sanar da ke, waran tafi da ita can birni ta samu aiki, a sa ta a makaranta ta karatu yanda za ta zamanto ta mori rayuwarta.
To kamar yaushe kenan?
Ni dai gobe zan koma.
To ai wannan ba na abu ne ba, ai sai ka zo ku tafi goben tare gaba ɗaya.
To.
A sai ku tafi ai to nan zaman me take yi?
Ni zan koma.
Ko sannu ka sai maka ka san sai haƙuri.
Akwai yara a gidan ne ko kuma ba?
Ai yaran nan ba ko ɗaya a gidan nan.
To saboda akwai kayan abinci ne da na zo da su.
Duka dai?
Eh, buhu buhu da kaya dai da ɗan za a bana. Ina ganin ko da yake mun je waje sai a samu sai a shigo da su.
Halima, Halima. To da Allah ya albarka. Kai.
Ba za a shigo da su.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya, ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata.
Na gaya ma ka fita a harkar banza, jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu biji biji da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake, sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.